Waɗanda a cikin mulki, wato babu wanda zan tafi in faɗa ma magana ya ce ba daidai ba. Wato suna saurare kuma suna ƙoƙarin gyarawa.
To dan me yau 'yan izala ko shugabannin izala su dinga yin sabanin abin da Malam Abubakar Gumi yayi, alhali ba su da nassi ko hujja ko dalili ta yi ma shugabanni haka nan? Shugaba, in Allah ya sa kana da damar ganin shi ko aika mashi da sako, ka gan shi ka aika mashi da sako, ba wanda ya sani. Kamar da Malam Abubakar Gumi ta yi, ni dai ina ji iyakacin abin na ji na littattafan da Malam Abubakar Gumi ya karantar da tafsirin Qur'ani da Malam Abubakar Gumi yayi, ban taba ji inda Malam Abubakar Gumi ya fito fili ina suka gwamnati ba. Yayi ko zamani da gwamnatota na farar hula, yayi zamani da shugabanni na soja, sai dai ka ji labari cewa Malam Abubakar Gumi wata rana ya je wajen shugaba ne.
Kusan duk mai iko ko mai wani abu daga kane sai ɗa, wanda muke daidai ‘yan kaɗan ne ƙwarai ga tsufa, wannan yana taimakon mu. Kuma abin nan, alhamdulillah, duk waɗanda a cikin mulki, wato babu wanda zan tafi in faɗa ma magana ya ce ba daidai ba. Wato suna saurare kuma suna ƙoƙarin gyarawa.
Ya ishe ka tarihi zaman Malam Abubakar Gumi da Sardauna. Sardauna daidai yake 100%. Ka taba jin Malam Gumi ya fito ya ce Sardauna abin da kai bai dace ba cikin jama'a? To dan me yau ƴan izala ko shugabannin izala su dinga yin sabanin abin da Malam Abubakar Gumi yayi, alhali ba su da nassi ko hujja ko dalili ta yi ma shugabanni haka nan? Abin mamaki, shugaba Balalau an yi mashi bidiyo, dan jarida yana mai tambayoyi, Dr. Sani Rijiyar Lemu ya hau kan mimbari, Dr. Bashir ya hau kan mimbari, Malam Sani Yahaya Jingir ya hau kan mimbari. Duk malaman nan, doktocin da na ambata maku, da professors ɗin da na ambata maku, da shugabannin ƙungiyar da na ambata maku, kowannen su baya rasa hanyar da zai aika sako zuwa wajen Tinubu, ko ta hanyar gwamnonin su na jiha, ko ta hanyar ministoci na jiha, ko ta hanyar 'yan majalisa na jiha. Kana yin aika sakonka, amma na me ka zo kana ta magana? Ba daidai ba ne. Irin waɗannan maganganu daga waɗannan shugabanni wallahi ba su haifa ma Najeriya ɗa mai ido. Yadda Abdullahi ibn Ukaym ya faɗi, ya ce da shi aka kashe Usman, alhali bai sa hannun shi wajen kashe Usman ba, amma ya shiga cikin sukar Usman, shiga cikin waɗanda suka soke Usman, ya ɗauke shi matsayin kashe Usman. Sannan an yi abubuwan nan can da ba su yi tasiri ba. Yanzu lokacin da Tinubu na gwamnan Lagos aka yi yaƙin OPC ɗin nan, Malam Ja'far yake cewa ya ba da wasiya ko da rai ko bai da rai a kashe shi. Yau ga Tinubu da Malam Ja'far ya bar sako, ya bar wasiya a kashe shi, ya zama shugaban kasa. Ashe wannan kada ya ishe malaman nan su gano maganganun su ba su tasiri, 'yan Najeriya ba su sauraron su. In ma sun yi, in za su ji maganar su, abin da maganar za ta haifar illa ce babba. Da haka sukar taku ba ta da wani amfani. An yi can baya, nan kusa kusa me abu a faɗa game da Buhari ba. Har na ji wani shi ma a Kano yana cewa in shi Tinubu dan kudu ne bai san wannan alaka ba. Mutumin da ya gwamna shekara 8 a Lagos, wayayyen mutum, kuma kana tsammanin shugabannin suna yin abu babu shawara? In an yi ba daidai ba, yi ƙoƙari ka yi nasiha, amma wallahi nuna mutane 'yan ƙasa an yi ba daidai ba ko abin da za a yi nan ba daidai ba, yana sa 'yan ƙasa su ɗauki gwamnati ba gidajiyar gwamnati, jahilar gwamnati, ba san komi ba. Haka kuma za a dawo a jihohi wa duk masu ɗan maganganun kuma sauraron su a jihohinsu. In Sokoto ne, kaɗan ba su lokaci, za su hana magana kan gwamnatin Sokoto. In Zamfara ce, ba su lokaci. In Kebbi ce, ba su lokaci. Kano ma ba su lokaci. Balle Bauchi, uwa uba, masu faɗa da gwamnati karara suna fakewa da tauhidi. Gwamnan Bauchi faɗa yake da tauhidi, yana faɗa da iyaka na abudu iyaka na sa'in tsakanin ku da Allah. Ai ba wannan matsalar bace. To cin amana ne sukar gwamnati da maganganu akan gwamnati. Abin da zai haifar wallahi ba alkhairi ba ne ga 'yan Najeriya. To duk abin zai faru a Najeriya, Allah ya tsare kiyaye, wa'annan malaman suna laifi wallahi. Kuma wallahi shugabannin Najeriya, gwamnoni, 'yan majalisa, 'yan siyasa, wallahi har yau malami na da kima gare su. Akwai gwamnonin da suke zaɓaɓɓu wannan karo sun je aikin haji da kuma malamai da yawa. Yasa ba ku yi amfani da wannan dama ba, ga ku ga gwamna kuma yi nasiha. Sannan wasu manyan malaman za ga ruhunonin su ruhunonin shugabannin ne. Wallahi tallahi mala Amina da Arfa. Yasa to ana Makka ba ku yi amfani da dama ku ba, ku a shoyoyin su in irin wannan ta taso ku kira a ga gyara kawai, kamar da Abubakar Gumi yake yi. Matsaloli da dama na shugabannin ƙasar nan ta horar hula da sojoji, malam Abubakar Gumi gyaran da ya a cikin suna da yawa wallahi malam. Wani malam Abubakar Gumi tashi ya je ya same shi, wani ya buga mashi waya, sai ga Abubakar Gumi ya mutu da daraja tai wallahi da kima tai. Ko ta da malam Abubakar Gumi ya rubuta maka wajen shugaban kasa ko wajen wani gwamna, zaka an karɓe ka hannu biyu. Amma ka zo kana tona ma shugabanni asiri, kana ce da masu wando a cikin kasuwa, duk kuma kuka haɗu da su, Allah ya taimake ka, ana wani sun koya, Allah ya taimake ka, sai ƙarya ce wallahi. 'Yan Najeriya, kada ku taɓa yadda maganganun na malamai masu ka gwamnati ya haɗa ku haɗa da gwamnati. Abinda suka yi sun sani wallahi ba daidai ba ne, amma shi ɗan Najeriya yana jin daɗi a tattake gwamnati. Eh, aka ga wasu kudan duk huskokin sun dan canza, amma da suka ce da zo wurin ya barke da kabburori, wani Allah kiyaye ka a ta Allah kiyaye ka, kuma kada ta Allah bai kiyaye shi. Wallahi tallahi, tunda ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah wajen hulɗa da shugabanni. Wassalamu alaikum.